Zazzafan martani zuwa ga wannan tsohon fasto wanda ya yi shigan kayi wa Alƙur'ani mai girma, yayin da ya ɗauko wannan aya yana fassara ta da cewa wai lahiyan da mutane suke yi baya zuwa wajen Allah, ma'ana yana nufin aikin banza suke yi. Sheikh Abu Fatima ya masa martani na ilimi, ya warware shi sosai sosai. 'Yan uwa, ku daure ku tsaya ku saurari wannan martani da ya masa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, sanin kanku ne, idan tsufa ta kama mutum, shekaru suka ja, to babu mamaki akan iya samun sa da taɓin hankali ko kuma ruɗewa. Shi yasa wannan tsoho Jaye Jere Jangire ya janyo wa kansa wasu irin taɓaddaga, ya ainihin ruɗar da kansa, kana yake ƙoƙarin ba da tafsiri ko kuma bayani na ayan Alƙur'ani, Suratul Hajji, sura ta 22, aya ta 37. Wai shi yana so ya yi mana cikakken bayani game da abin da ya shafi lahiya ko kuma yankan rago da musulmai suke yi idan an zo sallar Idi. Jama'a, bari ku ji fassara ta sura ta 22 aya ta 37 da yake magana akan yankan naman lahiya daga bakin Jaye Jere Jangire, tsoho mai ran tsumma.
Sura 22 aya 37, wanda ya ce namominsu ba za su sami Allah ba, sannan jinin da jininsu, haka ma jininsu ba zai samu Allah ba. Amma takawa, wato rayuwansu yadda suke tafiya mai kyau, suna ma'amala da mutane, rayuwansu shine wanda zai iya samun Allah. Amma naman ragon da ake yankawan da jinin, Allah ya ce gaba ɗaya ba abin da ya abin nan ke ba zai same shi ba. Wanda
So jama'a dai kun dai ji, saboda tsufa da rudewa irin tasa sai ya fassara, saboda fahimtansa shine don Allah ya ce lan yanalu Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, shine Allah baya nufin jini da kuke yankawa ba zai isa gare shi ba, namar ba za ta isa zuwa ga Allah ba. Ba abin da Allah yake buƙata ba kenan. Allah baya bukatan wannan. Allah abin da yake buƙata shine at-taqwa minkum. To a fassarar taqwa irin tashi, mutumin da ba musulmi ba, baya jin larabci, kawai yayi amfani da tarjama na Mahamudu Gumi, shi da yake fassara cewa wai duk wannan aikin banza ne muke yi. Shi abin da ya faɗa a cikin bidiyonsa shine shi yankan naman layya da muke yi aikin banza ne, ba ta da amfani, don haka ran kiyama ba za mu samu komai a wurin Allah subhanahu wata'ala ba. Kana sai ya ƙara da cewa ai a wannan yanka da muke yi duk ba zai je gurin Allah ba, ba shi da amfani a ran kiyama, ba za mu samu lada ba, mu da duk inda mutum ya kalli bidiyonsa za ku ji abin da yake faɗa, tare da cewa bai fahimci abin da Allah yake nufi a nan ba. Tautari jama'a suna yin gasa wajen yankan naman layya idan sallah ta zo. Wani zai yanka bunsuru daidai gwargwadonsa, wani zai yanka rago, wani tinkiya, wani zai yanka saniya. To akwai yiwuwan ka samu masu alfahari cewa ai ni raguna da yawa na yanka, ai ni saniya na yanka, ai ni kaza. To wani kuma ta iya yiwuwa ya yanka 'yar akuya ko 'yar rago, amma ya ga makocinsa ya yanka abin da ya fi nashi, to sai ya fara jin shi bai kai ba, ko ya fara jin za a ce kaza, za a ce kaza, kaga bai yi takawa ba. Idan kuma mutum ya yanka rago ya yi fahari saboda wani ya yanka akuya, bai yi takawa ba. Idan wani ya yanka saniya sai ya ga wani ya yanka rago, sai ya fara jin kamar shi bai kai ba, kaga bai yi takawa ba. Don haka abin da Allah yake buƙata shine ka yi yankan domin Allah subhanahu wataala, ka ji tsoron Allah, ka bi umarninsa, ka yi yankan domin sa, sa'annan kuma kada ka yi alfahari. Shi yasa Allah yake gaya wa Annabi Muhammad akan ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa qul inna salati wa nuski wa hayati wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Afwan, ayan ta dan zo min wani iri. So ka ce sallanka da rayuwarka da yankanka duka kana yi ma Allah ne subhanahu wata'ala. Don haka Allah yana buƙatan piety. Abinda ake nufi shine taqwa, tsoron Allah, bin dokokin Allah subhanahu wata'ala.
Kyautata wa duk abin da Allah ya ce ka kyautata mawa, ka kyautata bauta, ka kyautata imani, ka kyautata ma mutanen da kake tattare da su, shine takawa, bin dokokin Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da Allah yake nufi, amma shi kwata-kwata bai san ta ba, bai san tafsirin ta ba, wato commentary na wannan aya. Kawai dai fahimta ce irin tasu ta ruɗaɗɗu Kiristoci, kuma fahimta ce irin tasu ta tsaffin mutane waɗanda dole kwakwalwarsu ya samu matsala. Bari ku ji abin da yake cewa a nan gaba kaɗan.
Wai in kai azumi na rana ɗaya, ka gane, na ranar da za a Arfa, wai zai gafarta maka zunuban da ka daɗe kana yi na shekara ɗaya da kuma zunubin da ka yi za ka yi nan gaba. To kaga shi kenan, if that's the case, a ranar ne kawai za ka bi ka yi azumi kawai, sai ka shiga gaba da shaye-shayenka. Wannan ba zai shiga ba. So we have to very careful. To shi za ka ga mutum na sata, yana tsayane, yana yin zina, amma tunda zai zo ya yi azumin nan, shi kenan na guda ɗaya ya gafarta mishi abin nan. Kai malamai, to wannan su ne tatsuniyoyi.
Wannan hadisi ce ingantacce da yake cikin Bukhari da Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yayi ainihin wato azumin ranar Arafa, to Allah zai kankare mai zunubi na shekara guda biyu, shekaran da ta wuce da kuma shekara mai zuwa, Allah zai yafe masa. To a fahimta irin ta tsoho Jaye Jangere mai ran tsumma, sai yake cewa kenan mu musulmai mu ci gaba da aikata zunubi, mu ci gaba da zina, mu ci gaba da caca, mu ci gaba da shan giya da aikata duk wani zunubi, ai Allah zai gafarta mana na shekaran da ta gabata da kuma shekara mai zuwa. To mu ba mu da kokonto akan wannan hadisi ce ingantacce, manzon Allah ya faɗa, kuma za mu samu, mun ma samu ladanta insha Allahu. Zunubi na ni ina kyautata tsammani ma Allah subhanahu wataala na shekarar da ta gabata na sami Allah ya gafarta mu, kuma shekara mai zuwa insha Allahu ta'ala ita ma Allah zai gafarta mini, kana zan sake samun dama in yi wata azumi da izinin Allah subhanahu wataala. To amma ga tambaya ga Jaye Jangere tsoho mai ran tsumma, shine idan dai har Yesu ya mutu ne saboda zunubinku, idan dai har duk zunubin da za ku aikata a doron ƙasa Yesu ya ɗauke ta, to me yasa kuke tuba? Sa'an nan, shin hakan ta ba ku garanti ne ku ci gaba da aikata shaye-shaye kenan, da zina, da caca, da shan giya, da saɓon Allah a doron ƙasa? Kana so ka ce mini babu gidan karuwai wa'inda 90% of wa'innan mutanen Kiristoci ne? Kenan Kiristoci suna yin shaye-shaye ne saboda Yesu ya ɗauki zunubin? Suna zina saboda Yesu ya ɗauki zunubin? Eh, suna caca saboda Yesu ya ɗauki zunubin? Wannan ya nuna mana cewa kuna saɓa wa Bible ɗinku ne. To me yasa wani wurare, musamman littafin Romans, Romawa, take cewa "We shall all appear before the judgment seat of Christ"? Wai kowa za a zo a masa hukunci akan zunubin da ya aikata. A wani wuri kuma an ce ai ya gaji zunubin da kuka aikata ne. A wani wuri kuma kun ce ai duk zunubin ku Yesu ya ɗauke. Yesu ya ɗauke muku zunubi? Bayan littafin Ezekiel Sura ta 18 aya 20 zuwa 22 take cewa babu wani mai gadan zunubin wani, duk wanda ya yi zunubi shi za a bashi hukuncin zunubinsa, duk kuma wanda ya aikata aiki na ƙwarai shi Allah zai ba wa ladan aikinsa. Amma da a ce wanda zai yi sabo ya tuba, to Allah zai gafarta masa, ba za a masa hukunci ba. Qur'ani ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wata rai da za ta gaji zunubin wani rai, kowa za a bashi zunubinsa ne daidai gwargwado. Allah wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangiji Allahnka ba zai cuce ka ba da ko abu guda ɗaya, ba za a ƙara maka ba, ba za kuma a rage maka ba. Haba kai tsoho, bari mu je zuwa mu ji me kuma kake cewa a magananka ta gaba a cikin bidiyon ka.
Ba mu da wani burin wani wanda zai cece mu in ba Yesu ba, a matsayin shi na dan rago, domin Yesu ne ya faɗa da bakin shi cewa shi ne zai yi ceton, sannan yana da rai yau, shi ne zai yi ceton, in ji shi.
A'a, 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 a'a tsoho, a'a tsoho mai ran tsumma, ka ji tsoron Allah. Tun daga Farawa har Ru'uya ta Yohana, ina nufin right from Genesis to the Book of Revelation, babu inda Bible ta ce Yesu ya faɗa da bakinsa cewa zai yi ceto. Na ƙalubalanci kowane Kirista, ba kai ba kaɗai, saboda kai tsufa ta ma yawa, a ruɗewa ya yi yawa a kanka, ba za ka iya kamun ayan ba. Kai ka ce Yesu ya ce zai yi ceto da kansa, in ji shi.
Wallahi babu wannan ayan a cikin Bible. Na kalubalanci kowane Kirista ya kawo mini inda Yesu ya ce, "I am your savior," ma'ana ni ne mai cetonku. Babu inda Yesu ya faɗa. Idan kuwa akwai, to a kawo mini. Amma abin da muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin Yesu, wanda ya halicci kowa da komai, ya faɗa. Ga littafi a hannuna, ina nufin ga Holy King James Version. Ka je ka duba littafin Ishaya. Ga ta nan, littafin Ishaya, sura ta ainihin wato 43, aya ta ainihin wato 11. Allah yake cewa, "Ni ɗin nan ni ne kaɗai ke da ikon yin ceto." Allah ya ce shi ne kaɗai ke da ikon yin ceto. Kaga kenan idan Allah ne kaɗai ke da ikon ceto, ko kuma kuka ce, "A'a, Allah ba kai bane mai ceto fa, mai ceton nan shine Yesu." Ka gane? Alhali babu aya a cikin littafin Bible, amma ga aya nan cikin littafin Ishaya, sura ta 43, aya ta 11. Allah ya ce shi ne kaɗai ke da ikon ceto. Ashe Yesu kuma babu inda ya yi magana a cikin New Testament. New Testament shine Sabon Alkawari, tun daga littafin Matta har zuwa Ru'ya ta Yohana, babu inda Yesu ya ce shi ya zo ya yi ceto ko kuma shi ne mai ceto. Babu wannan. Abu ne wanda Kiristoci suka kirkiro suka jingina shi ma Yesu, da haka wannan ƙarya ne. Jaye Jere Jangire, ka janyo wa kanka ɓaɓatu kana saboda me? Ka tsufa. To ka daina irin wa'innan magana, ka nutsu ka saurara. Kana muna buƙatan ka kawo mana aya a cikin littafinka na Bible inda Yesu yake cewa shi ɗin nan shine mai ceto. Babu ita, sai dai Allah kawai yake cewa, "I am the only savior," ni ne kaɗai mai ceto. Ishaya Sura 43, aya ta 11. Bari mu ji me kuma Jaye Jere Jangire ya sake janyowa.
A Musulunci, ragon da aka yanka ɗin shi ne za a hau ya tsallake da mutane a wannan kogi na Sirasin. Saboda haka idan ba ka da ragon zai zama maka wahala, domin hadisi ya gaya mana cewa wannan hanya akwai kayoyi kamar reza yana yayyanka mutum.
Kai, kai, kai tsoho, kai tsoho, ina horonka, a ina ka samo wannan hadisin? Wannan ko hadisi da'ifiya, ma'ana hadisi mai rauni, babu ita. Ba mu taɓa jin cewa manzon Allah ya faɗi haka ba, wallahi ƙarya ne. Jama'a, ku sani fa, Kiristoci suna creating, ƙirƙiran website su saka shi a Google wanda suke rubuta hadisansu na ƙarya su ce wannan daga Musulunci ne. Allah fa ya faɗa mana a Ƙur'ani, Sura ta 2, aya ta 79: "Fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun." Cewa bone, azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, sai su ce wannan littafin daga Allah Subhanahu wa ta'ala take. Allah ya ce azaba ta tabbata ga abin da suka rubuta ɗin ma, kuma azaba ta tabbata ga abin da ga hannayensu su ma da kansu da suka rubuta wannan abu. Subhanallahi. To amma abin nan mai sauƙi ne. Komai na Musulunci da na Kiristanci yana kan network. Yanzu bari mu tambayi Chat GPT mu ji, shin musulmai da su hau rago ran kiyama su haye siraɗi? Eh? Are the Muslims, jama'a gashi nan kuna gani, are the Muslims going to climb a ram to cross a sirat? To ga ansa. Jama'a, ku nutsu ku karanta. Ku karanta shi, gashi nan. Jama'a, kuna gani? Shin kun fahimta? Shin kun ga ansan da ChatGPT suka bamu? Shin musulmai ne suka yi ChatGPT? Shin ChatGPT ba Kiristoci ko arnar duniya ne suka yi ba, scientists waɗanda ba su ma yarda da akwai addini ba? To kun ga abin da suka faɗa. Sa'an nan muna ƙalubalantar Jaye Jangere da ya kawo mana wannan hadisin. Shin tana cikin Kutubu Sittu ne? Ɗaya daga cikin littattafai guda shida na Musulunci? Bukhari, Muslim, Nisa'i da Abu Dawuda, Ibn Majah, koko tana cikin ainihin wato Musnad Ahmad, koko tana cikin Tirmizi, Ga sunan dai guda shida, a cikin wanne take, ko a Ƙur'ani aka ambata? To kun ga yanzu mun tabbatar muku cewa ɗayan uku yana faruwa da wannan tsoho: ko tsufa ta rikita mai tunani yasa baya gane komai, ko kuma jahilci yasa yake yin wannan abubuwa, ko kuma kawai son ya ɓadda mutanensa saboda abin hasafi da ake basu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da ku, ya sa ku fahimci gaskiya. Mu mun san dai Qur'ani cikin suratul Maryam Allah ya ce: "Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyya." Duk mai wucewa, duk wanda zai shiga aljanna sai ya wuce ta kan sirati. Hadisi dai ya tabbatar mana cewa wasu da su wuce ba su ma san sun wuce ba, kaman walƙiya. Ga hadisin, kuna gani? Wasu kuma da su wuce da ƙyar, wasu da su wuce, wasu kuma da su fada a ciki. Don haka kaga anan "wa in minkum illa wariduha" abinda ake nufi kenan. Kuma da kafa aka ce za a wuce, ba wai, subhanallahi, ba wai akan rago ba. Wai yana so ya ce a cikin bidiyon sa yake cewa wai ragon nan shine Yesu. Da haka Yesu rago, subhanallahi, Yesu ne ragon. Ah, Allah ya sauke mu kan bamu yadda ba, wallahi tallahi. Allah ya shirya da ku, Allah ya sa ku fahimci gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa, ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa, ku ci gaba da bibiyar mu, kuma na liking, kuma na sharing, ku tofa albarkacin bakin ku a cikin comment a wannan tasha tamu mai albarka mai suna tashar Musulunci TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.